Zaka ga abun akwai ban mamaki, kamar yadda wannan mutumin yayi ta faman rali yana zagaye gari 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 a Asadul Izala. Haka rali yake tayi sai da ya karaɗe garuruwa garuruwa, daga Bauchi ya Gombe, ya can, ya can, ya can, ya can. Wai me yake yi? Wai yana tafiya ne yana gaya wa mutane sharrin wai kada su kuskura su zaɓi Bola Tinubu, wai sharrin ko menene din da Bola Tinubu ya ma arewa. Wai abin da yake rali kenan fa, yana zagaye gari gari, yana kwanuka kwanaki yana tafiya, yana kwanaki yana tafiya, yana zagaye gari gari, tsibiri tsibiri yana yawo. Wai zai gaya wa mutane sharrin da Bola Ahmed Tinubu ya bawa, ya ma me, ya ma arewa. Kaga wannan na farko hamiya ce jahiliya. Ka zo kana cewa mu arewa, mu arewa, to musulmin da ke kudu kuma fa, arnan da yake arewa kuma fa? Kaga wannan shi zai gane ma wallahi mutanen nan ba su san addinin da Allah ya aiko manzon Allah da shi ba, ba su gane shi ba kwata kwata, ba su gane addinin ba. Kana jin maganar da malamai yanzu suke yi akan cewa wal wasailu laha ahkamul maqasid. Kai kuma yanzu kana ba kana cewa mutane ne wai ai bari ma ka gaya musu wane ne za su zaba. Ana gaya ma wannan abun ma fa haramun ne, haramun ne, amma kai ƙara cincida mutane kake yi. Kullum kana nan kana ƙara cincida mutane. Wai kuma sai a ce a wallahi mu nasiha muke al'umma. Wannan ha'inci ne ake suke wa al'umma. Wai za su gaya mutane wa za su zaɓa, bari ya gaya mutane sharrin abin nan. Shi yasa wayannan mutanen bala'in sai dai Allah ya kiyaye kawai. Faman ladhi ja'ala kathiran min almuslimina yatawarratuna fi rida bidhalika almajlis. To me yasa mutane da yawa zaka same su suna da yadda, suna son zuwa wannan chamber ɗin, a ce suna son su je, mutum kaga yana mutuwan san ya zama dan majalisar wakilai, yana mutuwa ya san ya zama dan majalisar dokoki. Shi fa wannan Asad Sunnan ko Asad Izala afwan, wai yake cewa wai akwai wani wai malami wai saboda maslahar al'ummar shi yaga ya kamata ya je ya shiga kanshi, ya shiga cikin majalisar menene, ya shiga majalisar dokoki. Wai saboda haka ne aka je ya zaɓi fati na PRP, saboda ba za a bashi takara a APC ko PDP ba, sai je zaɓi PRP, wai saboda ya gane yanzu mutane ba wai jam'iyya suke bi ba, sun dawo daga rakiyar yin jam'iyya yanzu. Ce kaga inda wannan ya gane addinin da Allah ya koma manzon Allah da shi, da zai dinga zagaye gari gari ne yana zuwa yana koyar da mutane. To amma wa bil asafi shadid, faqidu shay la yuti, wanda bai da abu bai iya bayarwa. Kowa na ba da abin da yake da shi. Shi demokradiya ce Allah shi yake ba da ta. To shi zaka yake yawo gari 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 yana zuwa yana tallan demokradiya. Shi yanzu ya zama dan dakon demokradiya. Shi dan dakon ba dan dakon addinin manzon Allah ba ne shi. Shi yanzu dan dakon demokradiya ne, ya yawo gari gari yana zuwa yana ga musu cewa kada su ga abun nan ɗin nan.